Wato na san da yawa daga cikin ku ba su hanyar da za su bi su sayi data mai sauƙi kamar haka ba. 1 gig akan ₦100, sannan kuma 5 gig akan ₦500. Na san da yawa daga cikin ku ba san wannan hanyar ba, ko kuma in ce mutane da yawa ba su san yadda za ka je ka sayi data mai sauƙi ba. So wannan tsarin data za ka sayi shi ne cikin My MTN app. Idan ka shiga cikin My MTN app, idan baka da registration din My MTN app, za ka je ka yi searching din My MTN app a Play Store ɗinka, sai ka yi registration ɗin shi da number wayanka. Bayan ka yi registration ɗin shi, kowane ranar Talata idan ka shigo za ka samu wannan offer ɗin, Tuesday off. To idan ka zo, idan ka yi scratching nashi haka, za ka samu, za ka iya siyan 1 gig akan ₦100 kawai. Kun gane? So akwai kuma wanda mutum zai siya 5 gig, 5 gigabyte akan ₦500. Kun kalla wancan 1 gig akan ₦100, wannan kuma 5 gig akan ₦500. Ok, kawai sai ka danna kan buy now, sannan sai ka je kai proceed to pay. So sai ka zaɓa da me za ka yi payment ɗinka, da airtime ɗin da yake kan balance ɗinka ne, ko da MoMo account ɗinka, ko kuma za ka yi payment da bank ɗinka. So wannan za ka zaɓa tsarin payment ɗin da za ka yi. Ok, kawai da ya nuna muku transfer successful ko kuma payment successful, shikenan kawai ka riga da ka kammala. Shikenan, daga baya za ka zo ka fita cikin app ɗin ma gabaki ɗaya, za ka samu datan ka ya riga da ya hau kan SIM ɗinka. Kuma wannan data ne wanda za ka iya yin transfer ɗin shi, kuma za ka yi amfani da shi.